Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya ziyarci jihar Borno don buɗe wasu ayyuka da gwamnatin jihar Borno ta aiwatar, kama da gadar sama da gwamnatin jihar Borno ta shimfiɗa, wannan shi irin na farko a shiyar arewa maso gabacin Najeriya, da wata katafariyar makaranta da ake kira Kusheri Primary School, wata titi mai tsawon kilomita 20 ta fara cibiyar nan da Muhammad Indimi gina a jami'ar Maiduguri da ake kira Muhammad Indimi Center for Digital Learning. Abin da shugaba Muhammadu Buhari ke cewa.
When we came in, the people of the Northeast here knows better than anybody, and they have mentioned it today in several occasions. In the South-South, somehow they believe that they have made their case.
Al'ummar shiyar arewa maso gabacin Najeriya sun sayar da mukatar da su game da suke faɗa a wajen taro da yawa. A shiyar kudu maso yammacin Najeriya suna ganin cewa sun faɗi damuwansu, kuma mun gaya shugabanninsu gaskiya. Lokacin da suke ƙoƙarin bata bututun mai, kifayen da suke cikin ruwan sun shiga cikin teku, mafi yawansu ba su iya noma ba.
Who are they hurting, Nigerians or their own people? It's just a common sense. Maybe they listen to that. But the problem is in the Northwest. As I said, same people, same culture. We are going to deal with them. Or are going to deal with us, the people from the Northwest.
Shugaba Buhari ce su waye suke azabtarwa, mutanen su ko kuma 'yan Najeriya? Ai ya kamata ku yi amfani da hankalinku. Yanzu matsalolin yana shirya arewa maso yammacin Najeriya ne. Mutane al'adar su ɗaya, kabilan su ɗaya, amma suna azabtar da mutanen su. Za mu hukunta su, ko kuma in ce za mu hukunta kanmu, dan ni ma daga shirya arewa maso yammacin Najeriya nake, a cewar shugaba Muhammadu Buhari. Shi ko gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, cewa yayi.
Boko Haram destroyed more than 200 health facilities. We also lost close to 1 million private homes, more than 600 municipal offices.
'Yan ƙungiyar Boko Haram sun lalata wajen shan magani fiye da 200 da kuma gidajen mutane fiye da miliyan 1 da ofisoshi fiye da 600 da wasu ajujuwa fiye da 5,000 da makarantun firamare kimanin 512. Amma yanzu haka mun ga canji don zuwan shugaban ƙasa ya daidaita mana al'amura, a cewar gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum. Shi ko mataimakin shugaban jami'an, Professor Aliyu Shugaba, cewa yayi.
Of the Management Council, Management, Senate, staff and students of this university express our profound appreciation.
Ya ce a madadin dukkanin ma'aikatan jami'ar muna nuna godiyarmu ga shugaba Muhammadu Buhari don shugaban ƙasa ya amince mana da fiye da naira biliyan 2 a shekarar 2017 don gina katanga da zai kewaye jami'ar Maiduguri. Na kuma tambayi Dr. Muhammadu Indimin ko me sa shi gina wannan katafaren cibiyar koyon karatu, ganin cewa bai samu daman karatun boko ba.
Nan fa Borno ne, ni kuma dan Borno ne, kuma ka san na gina centers da yawa a America da Afirka, kuma kaji inda 'yan media suka yi ca a kaina don me ba zan yi a garinmu ba. To shi abu dama in za ka yi, Allah ne in ya ce kun komai sai ya yiwu, amma ni dan adam ne, saboda haka komai da lokacinsa, kuma abin yana cikin zuciyata, kuma ina da niyya, tunda an ce inna ma amal bin niyya. Saboda haka na yi niyya kuma na fara kuma na gama. Saboda haka ni ma wannan gudunmawa ta kenan wanda akalla mutum 20,000 za su amfana a wurin a kowane shekara.
Ana gab da isowar shugaban Muhammadu Buhari na Najeriya zuwa jihar Borno ne dai sai aka samu labarin cewa wasu mayaƙan Boko Haram sun dinga cilla rocket launcher cikin garin Maiduguri, da har wani rahoton ya yi bayanin cewa kimanin mutane huɗu sun rasa rayukansu sakamakon tashin wannan rocket launcher, yayin da guda biyu suka samu munanan raunuka, wanda tuni a garzaya su zuwa asibiti. Amma hakan bai hana isowar shugaba Muhammadu Buhari zuwa jihar Borno ba. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.